Halifa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, Allah ya jagora, Allah ya ƙara ƙarfafa baya. A wani abu nake so na tuna yan uwa dangane da mai martaba Halifa, irin abin da ya yi a zamansa a gidan sarki, wanda ya yi a tarihin ɗariƙar Tijjaniya, tun da ya zo gidan ba a taɓa yin haka ba. Tun zamanin Abbas aka fara yin Tijjaniya a gidan sarauta ta Kano, amma ba a taɓa ruwaito wani sarki ya zauna shi ke buɗe wazifa ba, shi ya fara yin wannan.
Allahu akbar.
Wanda ba na mantawa, da ya fara yi akwai wani babba a Kano, sai kira shi ya ce da shi, "Na ganka an nuna ka a social media ka buɗe wazifa, to su wanda ba su wazifa ina, yaya kake da su?" Ya ce, "Cewa ne wani yayi abin da na fahimta nake yi, ba wani ce zo yi ba, ban fahimta ta nake kuma a gidana." Saboda haka wannan abin da ya yi, babu shakka ya yi masa, wato mun ji daɗinsa ƙwarai da gaske, wanda kuma kamar yadda na faɗa da can ba wani bai taɓa yi ba. Magana ta biyu, yan uwa, mu yi godiya ga Allah da wannan, domin a duk zaɓe da ake, ko a duk ƙasar duniya aka yi zaɓe, ba a taɓa zaɓe a ce 98 sun zaɓe ka ba, sai mai martaba Halifa. Da Shehu Saidi Quraishi ya koma ya ce da Halifa, "Binciken da na yi, 98 a 100 ne suka ce suna son sa, 98 a 100." Ka san ko wannan zaɓen sunansa aljawabul muskit, ba magana. Wannan haka aka yi masa. To da haka wannan sannan na uku kuma, wato wasu za su ga ɗan akwai bambance-bambance tsakanin wannan halifan da wanda ya gada. To duk abin ɗaya ne, abu ɗaya ne kaɗai ba masu shi ne wancan bai dawo ba, amma wannan zai dawo.
Allahu akbar.
Yawa, shi wancan bai dawo ba, wannan ko zai dawo insha Allah. Da sai dai Abdullahi ya Muhammad Abdullahi ya miƙe ya karfa maganar ta, in Allah ya da shi ne zai dawo. Wannan shi ne abin da wancan bai yi ba, wannan kuma zai yi. Kuma zalika Allah ya zai. Yawa, Allah ba abin da ba zai iya yi ba. Yawa, saboda haka muna fatan Allah ya mana wannan. Kuma ba wai a kusa kusa, yawa, don abin a wajen sa yake. Yawa, na faɗa da babban murya, a kusa kusa. Yawa, haka Allah yake. Muna godiya. Kamar yadda Halifa ya faɗa, ya ce idan mun zo ma za mu kira shi ta waya don ya daɗa maka godiya, ya daɗa tabbatar maka, wato shugaban majalisar shura, cewa yana so ya tabbatar maka da cewa wannan abu da aka yi an yi shi mahallin da ya dace. Dan mutum a ce ya gaji kakansa, ai ba abu ne wanda yake mai ban mamaki ba. Saboda haka wannan abu yana taya ga murna, kuma na ji daɗi. Wato mu faɗa muku wani abu wanda na ji daɗinsa. Lokacin da aka yi wannan jawabi a masallaci, abin da Sayyidi Shehu Makki ya yi, shi Shehu Halifa ya yi. A sanda aka je Sokoto, ikirayo shi ya tambaye shi, "Ya kai Halifa ba gaya mai shi?" "Wallahi jazba ce ta jani, ba shiryawa ne in faɗa ba." To haka shi ma da Shehu Mahi da ya ta bayan ya faɗa, wasu suka tambaye shi, "Ai ba gaya mana za ka yi ba?" Ce, "Kawai zancen da ni ma ya zo mun." Kaga wancan ya zama walidi ne zo masa ya tabbatar da wannan. Saboda haka muna fatan Allah ya sa a wannan jagoranci ɗariƙa mu ta samu ci gaba fiye da abin da ya faru a baya, a samu haɗa kan 'yan ɗariƙa, wanda shine babban hadafinsa, wanda ya gaya mana ya ce shi abin da yake so idan an samu ci gaba a ɗariƙar Tijjaniya, ci gaba a wajen 'yan Tijjaniya. Wallahi in Allah da wannan, insha Allah, 'yan uwa a riƙe sharbi, a yi ta masa addu'a, Allah ya bashi nasara. Kuma muna ƙara maka addu'a, wannan nauyi da Allah ya ƙara maka, Allah ya baka ikon ɗaukar nauyinsa. Yan uwa, mun yi dace, muna godiya ga Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Duka yan uwa wanda muka zo, kamar yadda aka faɗa, wakilai ne, yawa, wakilai ne waɗanda suka wakilci waɗanda ba alin yan uwa, dan ba za a iya tawa kowa da kowa ya zo ba. To wakilcin nan ya zo ne daga gidaje wanda suka zo suka kawo maka wannan cafa. Muna fatan Allah ya taya ka riko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.